شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi uku ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, tafsiri na maraice, mun tsaya daidai aya ta 150. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 151, daidai ayoyin da ake kira alwasaya al'ashara, wasiyoyi guda 10. Allah ya ce, Qul ta'alu atlu.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To wannan ayoyi da Mala ya karanto, hadisi ya tabbata ga Abdullahi dan Mas'udu. Yace man arada ay yaqra'a safihati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allati alaiha khatamahu falyaqra haula'i alayat. Yace duk wanda yake so ya karanta takarda ta Annabi wadda akan ta akwai ayyuka shi, to ya karanta wannan ayoyi, za su karantar da shi wasiyoyi guda 10. Kun ga karatunmu na baya mun ga iri yadda mushrikai suke ƙirƙira ƙarya ga Allah, suke haramta abubuwan da da yawa Allah bai haramta su ba, suke halatta abubuwan da da yawa wanda kuma Allah ya haramta su. To bayan Allah ya karanta da mu haɗarin ƙirƙira ƙarya ga Allah, sai Allah ya ce annabi ya kirawo su, ya kirawo al'umma gaba ɗaya a karantar da su ga abin da yake haramun, ba abubuwan da suke haramtawa ba, ga abin da yake halal, ba abubuwan da suke halittawa ba. Kenan ba mai halittawa ba mai haramtawa sai Allah. Allahn da yake halittawa yake haramtawa, ga wahayi ya sabkar da shi a karantar da ku. Da haka Allah ce kulce da su, ta'alau ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abubuwan da Allah ya haramta su gare ku, ba abubuwan da kuke kirkira ƙarya ba, ku ce Allah ya haramta kaza alhali bai haramta ba. A bana farko wanda Allah ya haramta muku, Allah ya haramta muku cewa Allah tushriku bihi shay'an, kar ku hada shi da wani a cikin bauta. Farko abin da Allah ya haramta shine shirka. Shirka hadari ce, tana roshe aikin bawa gaba ɗaya. Shine laihin da Allah ya ce idan bawa ya mutu yana yin sa Allah baya gafarta mishi. To na farko babban laihi kenan, kar ku haɗa Allah da wani a cikin bauta. Laihi na biyu, doka ta bi ta Allah, wa bil walidaini ihsanan, iyaye biyu a kyautata musu, kar a kuntata musu, saboda kuntata ma iyaye laihi ne babba. Amma yi musu biyayya, kula da haƙƙinsu, wannan umarni ne, wannan haƙƙi ne mai girma wanda Allah bai so a yi wasa da shi. Abu na uku, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ɗiyanku saboda jin tsoron talauci, kar ku kashe ɗiyanku saboda talauci, kamar yadda bayan da mun kai shiya.
Allah ya ce nahanu narzuqukum, ku iyayensu, Allah ya ce mu ne ke arzikta ku, wa iyyahum, da su kansu ɗiyanku, duk muke arzikta ku. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfawahish, alfashoshi, wanda yake ma zahara minha, wanda ya buya, wa ma batana, wa ma zahara minha, wanda yake bayyane, alfashar ta bayyana, wa ma batan, da wanda ta buya, kar kusance ta. Kaga fahisha alfasha, fawahish alfashoshi, duk abin da yake alfasha ne kar ku kusance shi. Abdullah da Abbas ya ce su mutanen jahiliya suna da wani tunani na cewa idan zina ce mutu ya ɓoye to ba ta da laihi, zinar da adda laihi wadda an kai to da hili an kai. To sai Allah ya saukar da wannan yana karantar da su duka dai alfasha wadda take ta ɓoye da wadda take ta bayyane, duk dai a nisance ta, kar a kusance ta, saboda kusanta alfasha daga ɓoye shi ke sai ya ta bayyana a yi ta ga hili. Duka dai alfashawar ta bayyana da wadda ta ɓuya, Allah ya ce kar a kusance ta. Allah ya ce wala taqtulun nafsa, kar ku kashe rai allati harrama Allah, wadda Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai akan dalili. Dalilin ko shine rai idan ta kashe rai, Allah ya hukunta cewa a kashe ta. Ko mutumin da ya bar addini, tun ya bar addini, kaga wannan sai a kashe shi. Da sauran abubuwan da shari'a ta yarda a kashe mutum a kai, amma in ba akan abin da shari'a ta yarda a kashe mutum ba, Allah ya ce kar ku yi rai irin wannan kisa na gilla. Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan ana muku wasiya da shi ne, la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta ku kiyaye. To nan kun ga cikin wannan wasiyoyi wanda a cikin wannan aya akwai bayanin kiyaye rai, akwai bayani na cewa ai me a kiyaye rai, kar a kashe rai, kar a kashe ɗiya saboda jin tsoron talauci, kar a kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta sai akan haƙƙi. To da zan ɓangaren kiyaye rayuwa ne, sai Allah ya cike aya da cewa la'allakum taqiluna, domin ku hankalta ku kiyaye. Saboda ba mai kiyaye rai sai mai mi, sai mai hankali. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum taqiluna. Kuma ya Allah ce ya ulil albab, muhallin shahidi ya ulil albab, ya kuma abuta hankali. Saboda marashi hankali bai iya kiyaye rai, da inda hankalin mutum ya kau bai iya kiyaye rai. Da shi yasa ɓangaren kiyaye rai sai Allah ya ce zalikum wasaqum bi la'allakum taqiluna. Allah ya ci gaba ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiya ta maraya, kar ku kusance ta da ci. Allah ya ce illa billati hiya ahsan, sai akan hayya wadda take mafi kyau. Hayya mafi kyau, maluma sun ta bayani, hayya mafi kyau shine misali an baka amanar dukiyar marayi, kai ko baka da dukiya, saboda ayyara da kai sai aka baka amana wannan dukiya. To abu na farko dai, ita dukiyar maraye shari'a ba ta yarda ba a aje ta, shari'a ba ta yarda ba a aje ta, saboda annabi ya hana, ya ce ku bar aje dukiyoyin marayu har zakka ta canye su, saboda in sun kai nisabin zakka sai ya samu zakka. To kaga ko ba barin su za a yi ta yi ba zakka ta canye su, ko ba haka ba? Dole ana son a haɓakar da ita, a haɓakar da dukiyar marayu, a sanya ta hayya wadda za ta bunƙasa, za ta ƙaruwa. In ko za a sanya dukiyar maraye cikin irin wannan hayya, kaga dole akwai sharuɗa, akwai ƙa'idodi. To kai da an ka ba amanar dukiyar maraye, sai ka auna da wannan dukiyar taka ce, ya ne za gudanar da ita?
Da za ka ɗauke ta ka ba wani amana na ya haɓakar da ita, dole sai ka yi ƙa'ida da shi, ko ba haka ba? In kayayyaki ne da zai tsaya ya so, in an ci riba dole sai a yi ƙa'ida ga yanda za a yi, ga abin da an naka cikin ribar da an samu. To wannan da dukiyarka ce, yanda za ka mu'amalan mutunan nan ta iyayo kaza kaza an nashi, in an ci riba kaza kaza an nashi, to haka ne ake son ka mu'amalanci dukiyar marayi. Irin abin da kake iya ba wani da dukiyarka ce, to shine abin da za ka ɗiba cikin dukiyar marayi, shine haƙƙinka. Dan shari'a ta yarda wanda yake talaka ya ci, amma ci wanda yake ba na ƙetare iyaka ba, ba ci na ɓanna ba. Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru. Kar ku ci dukiyar marayi ci na ɓanna, ci na gaugawa, na kakin su girma an tsaye, kar ayi haka. Man kana ghaniyan falyasta'fif. Mawadaci idan aka bashi rikon dukiyar marayi ko marayu, za a gudanar da ita ne a ta sana'a da ita ta haɓaka. To Allah ce ya kame kar ya ci, saboda shi maraye ne. Kula da dukiyar nan da yake yi ibada ce, Allah zai biyan shi. Biyan da Allah zai yi mai yayi abin da zai ɗiba ciki. Amma wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya kasance talaka ne, Allah ya ce ya ci gwargwado, ya ci gwargwado. To gwargwadon nan da Allah ya ce ka ci, shine zaka yin kiyasi, zaka aunawa da dukiyarka ce take da hannu, wani irin ka'ida da zaka yi da shi. Na idan an ci riba kaza kaza an nashi, to shine ake so kai da dukiyar marayu. Kuma cikinta idan suna da buƙata, cikinta Allah ya ce ai musu buƙata, ai musu lalura. Farzuquhum minha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya ce ku ciyar da su abinci a cikin dukiyar, ku tufatar da su a cikin dukiyar, abin da ya shafi kula da rayuwarsu, kula da karatunsu, duka a yi musu cikin dukiyar. Kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku riƙa faɗa musu magana mai daɗi, ku riƙa jawo su kuna faɗa musu magana mai daɗi. Wane kaga dukiyar nan taka ce, sannan muka yau in ka samu ilimi, kan mallaki hankalin kanka, ka iya sana'a, sai ka zo ka ci gaba ka ta juyawa da ita kana sana'a. Ana mai magana mai daɗi, kuma ana so a gina shi ya zan mutum. To wannan shine nauyin da yake akan wanda an ka ba dukiya ta marayi. Kuma a riƙa bibiyar su, a riƙa bibiyar hankalinsu. Allah ya ce wa btalul yatama hatta idza balagun nikaha. Ku riƙa jaraba su, daga hira kuna iya ganowa hankalinsu yan inda ya dosa. Saboda idan kana hira da mutum kana iya gano hankalin shi, kana iya gano basira tai, kana iya gano yana iya riƙe mace ko bai iyawa. To Allah ce ku riƙa jaraba su hatta idza balagun nikaha, sai lokacin da sun ka kai aure. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. In kun tsinkayo akwai shari'a tare da su, sun balaga, ai musu aure, sun iya riƙe dukiyarsu, to Allah ya ce ku miƙa musu dukiyoyinsu. Amma wajen miƙa musu dukiyoyi, Allah ya ce ku kafa shaidu. Ba za a ba su dukiya ba haka nan dunkule, sai an kirawo shaidu. Sai ka kirawo danginka da danginsu wanda dai ake ganin su ne makusantansu. To wane ku zan shaidu, Allah shi ne shaida. Duke ga tasuwa ne ko duke ga tawa ne, an ba ni ita lokacin da baban shi ya rasu, suna jika kaza ko miliyan kaza. To cikinta ne ake ta sana'a, cikinta ne an kai mai gina, cikinta ne an kai mai aure, cikinta ne an kai kaza kaza, duk abin da an kai ciki daman ga rubutu ka rubuta ga shaidu. Cikinta ne an kai kaza da kaza da kaza, duk kai bayani. To saboda ni ina mawadaci, Ba abin da na ci ciki, saboda ina son Allah ya biya ni. Ko ko a'a, saboda ina talaka cikin ta ni ma kaina nake ci gwargwado abin da nake kirdadan dai shine haƙƙina. To ku shaida, tana jika 100 kaza, yanzu gashi ta zan miliyan kaza, ko tana miliyan kaza, ga su sun zan miliyan kaza. Kai bayani. Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa zan mai lissafi. Kai dai in za ka ba su ka kafa shaidu, eh, shaidu su tabbatar da haka ne an kai. Kaga ba kuma shi kenan yanzu an rabu da su ba, suna sana'a kuma ana riƙa bibiyar su. Ko da yaro ya balaga yana da aure, hankalinka nashi ba ɗaya ba ne. Eh, kai kayi abin nan, kayi samu a tajarrab irin tahiyar rayuwar duniya, kayi gwagwarmaya da rayuwa, ka san abubuwa da yawa wanda shi bai sani. Har da haka nan sai da yi ana gidan shi, za ku kasance ku ne iyayensu, kuna musu magunguna masu kyau, ana aza su akan shawara mai kyau. Dukiyar tana gare su, amma kuma ana gidan su cikin wasu abubuwa. To duk wanda ya kula ga maraye irin haka, to shi ma sai Allah ya kula da nashi. Amma irin yadda ake yi dukiyar maraye, haƙƙin maraye, a baka karuka na maraye, dan kaga yana yaro ko suna yara, sai ka ce bari ka ba su tsohin abin nan karuka da aka gare ka can wata gona ta ku, kakin su girma ai wuri ya zan cikin gari, kai ko sai ka yi sama da faɗi da waɗanga. Haramun ne, haramun ne. Duk cikin suratul nisa'i mun gani haramun ne. Ba a garwaye na ƙwarai da lada, ba a cakuɗa dukiyoyin marayu, a ɓace na ƙwarai a bar musu abin da bai da kima. Wannan haramun ne. Duk mai yin haka yana cin huta ne cikin zuciyar shi. Kenan mu kiyaye. Da shine Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga, kaga ashudda, sai lokacin da ya balaga, ya kai shekarun balaga, kamar da yadda bayani ya gabata, sai a miƙa dukiya gare shi. Allah ya ce wa auful kaila, ku cika abinci ku, wal mizan, da abin awo. Kun ga akwai bambanci da alkailu da almizan. Alkailu irin abin da cikowa ne ake yi. Kun ga yanzu tiya da ‘yan maraba ko da ɗiyan langa ko ‘yan sittin haka ko mana ko buhu, duka dai abubuwan da dai ba aza su ba ne ake yi akan sakeli, ba aunawa ne ake a ga mizani a ga adadin kilo nawa ba ne. To wannan shine ake nufi kailu. Kailu wannan abinci ko Allah ce ku cika shi da kyau. Mizan abin da sai an yi auna, in ma awon centimeter ne, in ma auna na kilanni wanda ake yi na abincin da sai an aza bisa kilo, ko buhu ne sai an aza bisa irin yadda ake yi na dabino da sauransu, ko awon tisuna ko yaduna ko shaddodi. To wannan ana kiran shi mizan. Mizan tunda auna ake yi. To Allah ce da duka, da abin da cikawa ne ake yi, da abin da aunawa ne ake yi, Allah ya ce duka ku cika shi bil qisti, da adalci. Ku cika da adalci. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Duk abin da anka ce ku yi, Allah bai dora mare abin da ba ta iyawa. Allah ya san za ku iya. Allah ya san za ku iya. Da Allah ya ce kar ku yi shirka, ya san kuna iya barinta. Sai dai shedan iyarin jaye ku da son duniya ku, ku tai ku yi ta. Da Allah ya ce ku yi biyayya ga iyaye, ya san kun iya. Sai kun bi shiri, ya san kun iya. Da Allah ya ce kar a kashe ɗaya, kar a kusanci alfasha, kar a kashe rai, kar a kusanci dukiyar marayu, duka ya san kun iya. Saboda la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba mu dora marai sai abin da ta iya. Allah ya ce wa idza qultum, kuma idan za ku magana, Allah ya ce fa'adilu, ku yi adalci. Wallahi idan za ku magana, nan magana kowace irin magana, ko da shaidu ne an ka kire ka wani zo ka zan shaidu, abin nan tare kai an kai shi ne, Zo ka zan shaida, ka bayyana mana yanda an kai, kana cikin shaidu. Ko a'a, kai ne zaka shari'a, an zo da wane da wane, wanan nan wanka ne ko kana kana ko babanka ko surkinka ne, ko a'a, magana ce kuke yi yau da gobe, irin wagga magana dai wanda kuke tsakanin mutane haka. To Allah ya ce duk magana da za ku yi, Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku magana ku yi adalci, ku yi adalci. Allah ya ce kai walau kana za qurba, koda wanda za ku kafa ma shaida, koda dange na makusanci, ka san shine bai da gaskiya, kuma an kirawo ka shaidu, ga dan uwanka bai da gaskiya da wani wanda ma ba dan uwanka ba ne na jini, baka ma san shi ba, amma sai an ka kirawo ka, wani kai ne shaida, tare da kai ne an kai kaza, muna son ka faɗa mana gaskiya. Allah ya ce ka faɗi gaskiya ko da danginka ne. Dan wani wuri Allah ya ce iya kuna ganiyan aw faqiran Allahu aula bihima. In kana ganin mawadaci ne, idan ka faɗi gaskiya a kai ne za a ci mutunci ne, za a tozartar da shi, za a sa shi kumiya, ko abin da yake baka zai ki baka shi, au faqiran, ko talaka ne, kana ga idan ka faɗi gaskiya dan gidan nan za a amshe mai shi, dan abin hawan nan nashi za a amshe mai shi, dan shagon nan nashi za a amshe mai shi, duk dai yanda yake, in mawadaci ne ko talaka, Allah ce fallahu aula bihima. Allah ya yi dacewa, ya yi cancanta ka karkata ga Allah, ya yi ka karkata wajen mawadacin nan ko talaka. Fallahu aula bihima. To shi kaga duka abin da yake so gare mu, mu zama masu adalci. Shi adalci bari cewa in ni adalci wa wallahi wani ba za ta yi mai daɗi ba, wani ba za ta yi mai daɗi, kai na gani ba za ta yi mai daɗi ba, ga Allah ka taimaka mai, kuma shi kai ne in yanzu rayuwar shi ta ɓaci, nan daga ba sai ya yi ma addu'a, ya ce wani Allah shi ma albarka. Da yanda ka bi son rai an ka ƙwace haƙƙin bawan Allah nan, an ka ba mu da ba mu sai da Allah za shi da mu ba. Kuma ko da na ayi shari'a an bani, to gaba Allah za a tar da ita, sai ta koma sabuwa. Ka taimaka mai. Shi yasa annabi ya ce ansur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka lokacin da yake azzalumi, haka ka taimake shi lokacin da an ka zalunce shi. Sabai sun kai mamaki, annabi mun iya taimako ne lokacin da an ka zaluntai mu kwato haƙƙin shi, to ya mun ka iya taimako ne lokacin da yake azzalumi? Annabi ya ce ku hana mai zalunci. Duk in ka hana ma dan uwanka yin zalunci, ka taimaka mishi. Ko da rayuwar shi ta ɓaci, ai ma Allah wadde za su gomo su gano ka taimaka musu. Allah ka ba mu iko yi adalci. To shine Allah ya ce walau kana za qurba, ko da dangi ne makusanci. Allah ya ce wa bi ahadillahi aufu, game da alƙawallan Ubangiji, game da alƙawalin Ubangiji, aufu ku cika. Wallahi dukkaninmu nan mun riƙe alƙawali da Ubangiji, dukkaninmu nan ba wani kai har wanda ba zaka duniyan nan ba su riƙe alƙawari da Ubangiji. Kowane ya tabbatar da Allah shine Ubangiji ne kuma shi zai bauta ma, kowa daga cikin mu. Wannan alƙawari ne na Allah, wallahi mu cika shi, mu bauta ma Allah. Ban ce alƙawari na Ubangiji, hatta alƙawallan da muke yi wa junanmu, wallahi mu riƙa cika alƙawalla. Dan la imana liman la ahada lahu, wala dina liman la amanata lahu. Wanda fa bai da alƙawari fa, annabi ya ce fa babu imani, kun babu addini da wanda bai da amana. Wallahi amana da muke wasa da ita malam, amana da muke wasa da ita, wanda bai da amana fa bai da addini. Dan addinin gaba ɗaya amana ce. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amana, la amana abace mai girma. Allah ka ba mu ikon tsara amana. To shine Allah ya ce wa bi ahadillahi awfu, game da alƙawal abin alƙawalin Ubangiji ku cika. Zalikum wasakum bihi, wannan wa ana muku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun, Domin ku riƙa tuntuni ku gano girman Allah. To kun ga da yanzu akwai ɓangaren shari'a, cika alƙawalla, abubuwan da aka riƙa da ku, to abu ne wanda ake son sawa tunani. Eh, mun yi alƙawari da wani. Eh, amana wani tana ga hannuna. Eh, an sanya ni shaidu ga kaza. Kazan ga in bai yi shi ba kaza ne. Yanda can da yanzu akwai kiyaye rai, aka kawo la'allakum ta'qiluna. To nan da yazan dokoki na da kuma abubuwan da ake son ku kiyaye, sai an kawo la'allakum tazakkaruna. To bayan waɗanga abubuwa duka, sai Allah ya ce kuma wa anna hadha sirati mustaqiman. Wannan addini wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, Allah ya ce shine hayyatawa mustaqiman, kuma hayya miƙaƙƙiya, kamar da bayanin shi ya gabata shi ma jiya. To ƙarƙashin wannan aya, Annabi ya dogon zane, ya yi dogon zane. To bayan dogon zane, sai Annabi ya zane dabrori, ya yi zane na, ya yi zane na, ya yi zane. Ga wannan tarasi dogo, sai aka ta yin zane dabrori shi haka, da nan, da nan, haka Annabi ya zane dabrori. Annabi ya ce, wannan da kun ga ya miƙe, shine hayya ta Allah. Wannan zane da kun gashi nan ko ina gashi, Annabi ya ce shi da hayya shaitan. Hanyoyi ne. Annabi ya ce kowace, kowane zane da kuke gani, hayya ce wadda akwai shaidani yana kira akai. Ga hayya Allah, to ga shaidannu su ko suna kira akai. Son suka ku baro hayya Allah ku bi hanyoyinsu. Kuma kowace hayya tana da shugaba. Kowace hayya da jagoranta. Wallahi kaga in ba ka san addini ba, in ba ka san addini ba ko, sai ka tsaya, sai ka tsaya ka ta yaƙin ƙungiya, ka bar hayya Allah. Hayya Allah tana shira ka, ka bi ta, sai ka tsaya ka ta rigima cikin abin da shi ƙungiya da sauransu. Haka bar addininka. To ashe wallahi babu abin da aka gaba gare mu sai mu san addini, mu yi karatu mu san addini. Wallahi in kai karatu ka san addini ka huta. Amma wallahi in ba kai karatu ka san addini ba, kullum kana cikin wahala. Kana cikin wahala. Da yau ga guguwa ta shaka, wata ma gobe za ta kuwa ta shaka. Kowane za ka, wanga ya shaka na, wanga ya shaka na, wanga ya a amishe ka mahaukaci. To shine Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine hayyatawa Islam miƙe, Allah ya ce ku bi shi. Kaga wala tattabi'u subula. Hanyoyin da Annabi ya ce ya zana muna su ne subul, jam'i na sabil, subul. To Allah ya ce wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili. Idan kun ga bi hanyoyi sai su raba ku daga bi hayya ta, inji Allah. Allah ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. To nan kaga wajen biyar shari'a Ubangiji ne, sai da jin tsoron Allah, sai da takawa. Dan in babu jin tsoron Allah, ko sai mutum ya bar hayya Allah. Shi yasa an kawo kalma ta takawa, saboda at-taqwa ra'sul amr. Jin tsoron Allah shine kan dukkanin al'amari. Da inda babu jin tsoron Allah, kamar gangar jiki ne babu kai. Allah ka kare mu. Sai ce mi?
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allah ya ce, summa atayna Musa alkitaba, sannan Annabi Musa alayhi salam, Allah ya ce mun bashi littafi na at-Taura. Tamaman, littafin da yake cike da shari'o'i, littafin da yake cike da dokokin Ubangiji. Alallazi ahsana, da dukkanin wanda yake iya kyautatawa, da dukkanin wanda zai kyautata yayi biyayya ga Ubangiji, to littafin at-Taura ya ishe shi. Allah ya ce wa tafsilan li kulli shay'in, kuma cikin at-Taura akwai tafsil, abin da ke zuwa rarrabe maka komi, ka san dokar Ubangiji. Wannan zamanin Annabi Musa haka Allah ya tabbatar da littafin at-Taura. In dai kai musulmin kirki ne, mabiyan Annabi Musa kake, to zamanin Annabi Musa, har bayan zawwa Annabi Musa, kakin zawwa annabin da ke baya gare sa, to littafi na at-Taura shine zaka biya. Duk wani abu wanda kake so na ka san Ubangiji, duk abin da za a rarrabe ma ka san haƙoƙin Ubangiji akan ka, to ya cike yana da komi, komi akwai bayaninsa.
Allah ya ce wa hudan, kuma shari'a ne, wa rahama, kuma rahama ne, la'allakum bi liqa'i rabbikum yu'minuna. Yayu ku kasance game da haɗuwa da Ubangiji ku imani. Duk da shike la'alla fil kalamin lahi haqiqun, ma'ana tabbas kenan idan kun ka bi shi za ku kasance game da haɗuwa da Ubangijinku, za ku yi imani, za ku yi imani da alkiyama. Kamar Alqur'ani ne, duk wanda ya bi shi zai samu wannan sifofi. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa hadha kitabun, shi ko wannan littafi na Alqur'ani, Allah ya ce wannan littafi ne wanda anzalnahu, mun ka sabkar da shi, mubaraku, wanda yake cike da albarka. Dan haka fattabi'uhu, musulmi ku bi Alqur'ani, fattabi'uhu, ku bi Alqur'ani. Allah na kwadaitar da mu mun bi Alqur'ani. Allah ya ce wattaqu, ku kiyaye dokokin da ke cikin sa, la'allakum turhamu, domin Allah ya ji kanku, shi muku rahama. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
To dan mi Allah yake ta kwadaitar da mu na mu bi Alqur'ani? Allah ya ce an taqulu, ma'ana li alla taqulu, domin tun ba ku kai inda za ku faɗi cewa inna ma unzila alkitabu, ai mu an sabka da littahi ne ala ta'ifataini, akan al'ummomi biyu, shine ta'ifataini, al'ummomi biyu, min qablina, gabanin mu, ma'ana Yahudu da Kirista. Idan Allah bai sauka da Alqur'ani ba, Allah ya ce da haka mutane za su faɗa. To dan me an ce muku ga littafi an saukar da shi ku bi shi? Ma'ana li Allah taqulu, domin kar ku faɗi cewa ai ba a sauka muku Alqur'ani ba, inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, al'ummomin suke gabanin mu ne aka sauka ma littafi ya Ubangiji. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, mu ko dangane da dirasar su, dangane da abin suke karantawa, mun gafala, ba mu sai yaran su ba, ba mu sai yaran su. To amma sai Allah ya sauka da Alqur'ani. Ku fahimci wannan ayoyin fa, da Allah bai saukar da Alqur'ani ba, to da haka mutane za su ci, sai su ce ai an saukar da shi ne, an saukar ma Yahudu ne da Kirista, su ba a saukar musu Qur'ani ba. To kuma kamar yadda wasu ayoyi Allah ya ce da mun sanya wannan Alqur'ani ba harshen Larabci ba ne, to haka su ma za su faɗa, su cewa ajami'u wa arbi, ya za a saka littafi ajamiyyan, littafi ba na Larabci ba, wa arbi, mai karanta da shi kuma Balarabe ne? Kaga nan ma ba za su yi imani ba. Sai Allah ya zaɓi halshe wanda ya ƙone harshe fasaha, shine harshen Larabci. Sai Allah ya saukar da Alƙur'ani akan yaren Larabci. Duka duniya babu wata lang, babu wani harshe wanda yake da yalwa kamar harshen Larabci. Wallahi babu harshen da za ka samu kalma guda a fassara ta da ma'anoni daban-daban, kalma guda a sarrafa ta, a fassara ta da abin nan ma'anoni fiye da 20, 30, 40 kamar harshen Larabci. Komi dolancin sai ka iya shi. Kuma Ƙur'ani ne kawai Allah ya bayar da garanti, duk mai karanta shi idan yana karanta sai ka ɗauka kamar Balarabe ne, ko da ko Bagwari ne, sai ka ji shi kamar Balarabe. Kuma shi ne kawai Allah ya hore dukkanin al'umma suna da mai fassara musu shi su fahimce shi. Duka wannan dan Allah ya yanke hanzarin ɗan adam ne. Yanzu ga muna karatun nan, muna Hausa, kuna fahimta ko ba haka ba? To idan wani Bagwari ko wani ɗan Cana shigo daga bai gane komi, sai dai shi kuna kabbara. To haka kuma da za ku zo shin ku ji ana karanta Qur'ani yana fata ta mi ta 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 ta, sai ku zo mai tsara ga haka, ku ce to haka ne shi ba yake jin ku. In ya zaka wurin ga zamana haka na suka ɗauka muke yi, sai da shi kuna kabbara. To Qur'ani ne kawai a haka malam, komi gwarancin da sai a fassara maka shi.
Kuma haka za su fahimta, ana ta kuma suna ganewa. Yadda kuke kabbara su ma su yi kabbara sun gane. Saboda dan Allah yanke hanzarin ɗan adam, ba mai zuwa gaba Allah ya ce ai mu ba mu ga manzo ba, ba a bayyana mana shi ba. Allah kuma ci gaba ya ce aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu aw taqulu, ko ku faɗi cewa law anna unzila alaina alkitabu, ai da an sabkar da littafi akan mu, da a ce mu ne an sabkar ma littafi, la kunna ahada minhum, wallahi da mun hi su, da za mu hi su zama akan shari'a. Cika baki, wai da a ce da Allah bai sabkar da alkurani ba, abin da mutane za su faɗa ne Allah yake faɗa mana. Da za su cika baki, da mu ne an sabkan ma littafi, wallahi la kunna ahada minhum, da he mun yi su kasancewa akan shari'a. Eh, Allah ce to faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, to ga Qur'ani ya sauka, hujja bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku, wa hudan, da abin da yake shari'a, wa rahama, abin da yake tausayi, rahama Ubangiji. Aman azlamu, ba wanda ya kowa zalunci inji Allah, mimman kadzaba bi ayatin lahi, kama wanda yake karyatawa da ayoyin Allah, wa sadafa anha, yake kuma kawar da kai da ayoyin Allah, ba wanda yake gare zalunci. Wallahi Qur'anin nan da Allah bai sabkar da shi ba, da abin da mutane za su faɗa kenan. To gashi an sabkar da shi, amma kuma ka diba yanda suke gudu suna bare shi. Allah ya ce sanajazil lazina, da sanu za mu sakan kama waɗanda yasdifuna suke kawar da kai an ayatina daga ayoyinmu, za mu sakan kama su al'azabi muna azaba bima kanu yasdifun, na abin da sun kasance suna kawar da kai akai. Na'am.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها، لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل، لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna, shi akwai abin da bayu suke jiro? Ba abin da suke jiro illa an ta'atihumul mala'ika, sai mala'iku su zo musu. Dunnan zaman shirin mala'iku ne muke, mala'iku masu karɓar rayuka shine Allah yake nufi. Ba abin da mutane suke jiro sai mala'iku su zo musu. Aw ya atiya rabbuka, ko Ubangiji ya zo. Ubangiji ko bai zawa duniya alqiyama. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya ce aw ya atiya ba'du ayati rabbika, koko sashen ayoyin Ubangiji su zo. Wani iri ne a sashen ayoyin Ubangiji? Annabi da kai ne ya Hausa za mu gani. Allah ya ce yawma ya'ati ba'du ayati rabbika, lokacin da ranar da sashen ayoyin Ubangiji ga za su zo, la tanfa'u nafsan imanuha, wallahi rai imaninta baya umfaninta, wadda lam takun amanat min qabluha, Imani da ake cewa baya amfaninta, imanin da za ta yi wannan ini, wanda ba ta kasance gabanin wannan ini mai imani ba. Yadda mun fahimta shi ne da Allah ce lam taku abin nan la tanfa'u nafsan imanuha, ma'ana rai imanin ta baya amfaninta. Wace rai? Allah ce wadda lam takun amanat min qabl, wadda tun da ba ta yi imani ba, kenan wadda ba za ta yi imani ba sai wannan rana. To Allah ce imanin ta baya amfaninta. Allah ce au kasabat bi imaniha khaira, ko korai wadda ba ta aikata ma imanin ta komi ba. Za mu koma mu yi bayani don ku gano. Allah ce qul intaziru, ce da su ku yi jira, inna muntaziru, mu ma masu jira ne. To nan mu komo baya da Allah ya ce yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashen ayoyin Ubangijinka za ya zo. Annabi da kai ne ya fassara muna, ya ce la taqumu sa'a, alqiyama ba za ta tsayo ba hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, sai lokacin da rana ta faɗo inda take hitowa. Hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, sai lokacin da rana ta fito inda take faɗuwa. Ina rana take faɗuwa? Yamma. Ma'ana sai lokacin da rana ta fito daga yamma. Annabi ya ce idan rana ta hito inda take faɗuwa, fa idza tala'at, yayin da ta hito, wa ra'aha nasu, mutane sun ka gane ta, lalle ga rana can ta hito daga yamma, amanu ajma'una, sai su yi imani gaba ɗai. Kun ga shine sashen ayo Ubangiji ran da zai zo, to ran nan rai imani baya amfaninta. Kaga su wannan rayuka ne ake nihi, wanda dama yanzu na sun kai imani. Annabi ya ce wanda zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, wannan hitowar rana wannan ini shine lokacin da annabi ya ce rai imanin ta baya amfaninta. In sun shekar cewa mun yi imani, mun yi imani, annabi ya ce zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha, wannan lokaci shine wanda rai imanin ta baya amfaninta, lam takun amanat min qablu, wanda tunda bata imani ba. To ashe abin da ayat take nihi, idan rana ta hito daga yamma, idan mutum ya shekar cewa ya tuba ya yi imani, aikin banza ne. Amma shi wanda yake da imanin shi, imani yana amfani shi, haka zai mutu akan imani. Ashe rai da ake cewa la abin nan la yanfa'u nafsan imanuha, rai imanin ta baya amfaninta, Allah da kai ne ya bayyana wace rai, wadda lam takun amanat min qablu, wadda tun da tun gabanin rana ta hito kin nan daga yamma ba ta yi imani ba, ba ta kasance mai imani ba. Allah ya ce kuma au kasabat fi imaniha khaira. To nan da Allah ya ce au kasabat fi imaniha khaira, wadda kuma ba ta aikata ma imanin ta wani abu ba, to nan bi ake nuhi shine abin da Allah yake nuhi. Kowane kahiri yanzu duniyar da muke ba wani wanda bai san Allah ba, komi kahirci mutum ya san Allah. To sana Allah ba imani ba ne, yayi imani kenan akwai Allah, ko ba haka ba? To amma imani shi bai aikata ma imani ne alkhairi ba. Ya kamata da ya gamsu da Allah shine Allah, shi imani da shi. To bai imani da shi ba. Kaga au kasabat fi imaniha khaira kenan. Da rai da ba ta aikata ma imanin ta wani alkhairi ba. Kenan haka ya mutu kahirin shi. Ya san Allah amma bai imani da shi. Da haka Allah ya ce qul intaziru, ce da su ku yi jira, inna muntazirun, mu ma musulmi masu jira ne, za mu gani. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, lalle wanda sun kararrabe addinin su. To Abdullahi da Abbas sun kace su ne Yahudu da Kirista. Saboda Annabi ya ce Kirista abin nan Yahudu za su kaso 71, dukkanin su ƴan wuta ne in banda guda. Yace Kirista za su rabu kaso 72, dukkanin su ƴan wuta ne in banda guda. Yace kuma Annabi ya ce wannan al'umma tawa za ta kaso ɗaya har 73, duk 72 ƴan wuta ne in banda guda.
Sahabbai sun ce wace guda ce? Annabi ya ce abin da nake akai ni da sahabbaina. Shi yasa duk wani mai wata ƙungiya dai ba abin da yake akai tafarki annabi ne da sahabbai ko gaga. In ba tafarkin su ba ne, wallahi in ba Allah ya gyara shi na cikin waɗanga 72. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle wanda sun kararrabe addinin su, wa kanu shi'an, sun kasance kungiyoyi kungiyoyi. Kai, Allah ya ce ma annabi lasta minhum fi shay'in, kai baka da gami da su da dai, ba kai ba su, dan kai ba ka rabe addinin ka ba, ba ka rarrabe shi ba, amma su sun rarrabe. Allah ya ce inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su yana wurin Allah. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah zai labarta musu abin da suke aikatawa. Kenan duk masu wasu kungiyoyi, in dai ƙungiyar mutum alal kitabu was sunna ne, yana karantar da Qur'ani da sunnan annabi, ya dace. Amma da inda ƙungiyar ka tana karantar da wata aqidar da ba alkitabu was sunna ba, to kuma akwai musiba. Kuma duk ƙungiyar da akwai kungiyanci kuma haramun ne. Kungiya ba ta da illa cikin musulunci, kungiyanci shi a haramun. Kungiyanci naka sai naka, in ba dan ƙungiyar gaba kowa duk koda yana aiki irin naka, kai gare ka zero ne. Kai na dai aka wani abu, duk wanda ba kai ba ba wani abu ne. To wannan kungiyanci haramun ne, Allah ka kare mu. Na'am, sai ya ce man ja'a.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ya ce man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya, falahu ashru amsalha, yana da 10 irinta. Duk wanda ya aikata alkhairi ɗaya wurin Allah tamka 10 ne. Shi yasa kun ga hatta khams salawat kenan da muke yi, salloli biyar ne muke yi da ini, dare da ini, ko ba haka ba? Amma wurin Allah salloli 50 ne. Saboda an kai Isra'i da Miraji da Annabi, an farlanto mai salloli ɗaya ɗaya 50 50. Malan Annabi ya to yana jin daɗi, yana zawwa sama ta shidda ga Annabi Musa. Annabi Musa ce me aka farlanto mana al'ummarka? Yace ai gashi sallah 50. Annabi Musa ce wallahi ba su iyawa, dan ni an jaraban da bani Isra'ila, wallahi ba su iyawa. Koma, Ubangiji ka mai rahama ne ya rage maka. Annabi ya ce haka dai ni koma, aka mai kashe su 40. Ina zawwa Annabi Musa ce kaga, ya ce an rage 10. Ya ce koma, koma fa ba su iyawa. Kai haka ya ce mun ta yi tsakanin wurin Annabi Musa da wurin Ubangiji, ya ce sai da an kame kashe su biyar. Annabi Musa da ya ce koma, koma a rage. Ya ce Annabi Musa yana jin kumiya, ina jin kumiya. Ya ce amma Ubangiji na ya mai albishiri, ya ce yanda ya rubuta su 50, to suna na 50 kinnan. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Ga Allah duk in kai azhar dai 10 ce wurin Allah, in kai asar guda 10 ce wurin Allah, in kai magariba guda 10 ce, in kai isha guda 10 ce, in kai subahin guda 10 ce. Kenan duk ɗaya tabka 10 ne. Da shi da Allah ce man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Allah ce man ja'a bis sayyi'a, duk wanda ya zo da mummuna, wala yujza illa mithlaha, ba za a saka kamai da komai sai gudattan, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunci bayu ba. Amma duk da wannan sai kaga masu zuwa da sabon Allah ya yawa, kuma ta da cewa in sabon Allah, in zunubi guda ne shi za a rubuta mutum, in aikin lada guda ne 10 za a rubuta, har ma a rubuta 700 har linki balinki. Amma har da haka kadi ba ka gani. Kai, Allah ka sa ladan mu ta rinjaye zunubin mu. Na'am.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce kul ce da su innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, dinan qiyaman, addini miƙaƙƙe shine millata Ibrahim, hayyata Annabi Ibrahim, hanifan, hayyata tauhidi ne tsintsa babu shirka, wama kana minal mushrikin, wama kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim da dai bai kasance cikin mushrikai ba. Allah ce kul ga karantar da su inna salati, lalle sallah da nake yi, wa nusuki, da yanke-yanken da nake yi, duk abin da ya shahi yanka, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka wannan gaba ɗayan su ga Allah ne Ubangiji halitta. La sharika la, Allah bai da abokanan tarayya cikin wannan duka abubuwa. Wa bidhalika umirtu, da wannan an ka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. Na'am.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce kulce da su a ghairillahi, a ghairallahi, yanzu da wani Allah abaki rabban zan nema ya zama Ubangiji na, wani Allah zan nema ya zama Ubangiji na, wa huwa rabbu kulli shay'in, tare da cewa Allah Ubangiji na shine ubangijin kowa da komai. Kuma ku sani wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, ba duk rai ba wani abu wanda za ta aikata face aka tare. Duk abin da kowace da ta aikata ba za a dora ma kowa ba sai ita rake da ta aikata shi. Wala taziru waziratu wazir ukhra, rai wata rai ba a dora ma wata rai shi. Ba za ka yi aiki ba na zunubi a ce a dora ma ɗanka ko a dora ma babanka ko a dora ma wani naka, kai da ka aikata shi kai za a dora ma shi. Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga ubangijin kuma ko muku take, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, sannan ya labarta muku abin da kun kasance kuna saɓani akai. Ayar ƙarshe.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Dan haka
إن ربك سريع العقاب.
Gaskiya ne.
وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa huwa allazi, Allah shine wanda ja'alakum yasayya ku khala'ifal arda, mamaya a cikin ƙasa. Allah shine sai ya ku haka. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, kuma ya ɗaukaka sashen ku akan sashe da darajoji. Ko da uwa ɗaya uba ɗaya, ka san darajar wani ta hita ka. Eh, shi ma ya sani. Ko da ana gari guda, ka san wani ya hika matsayi, ya hika daraja. A gani. To amma wannan ho ba nan gizo ka saka ba. Dan kaga wani ana Allah ya fita shi da ilimi ya hika, ko da dukiya ya hika, ko da mulki, ba honan gizo ka saka ba. Sai an zo gaban Allah na fifiko na gaskiya yake. Mun fahimta. Amma nan duniya da kaga wani ka sai ai baka shi. Da kaga wani ka sai a doke nauyin ka sai ƙarshen rayuwarka. Da kaga wani ka sai ai baka karatu sai ƙarshen rayuwa. To amma ya hika wurin Allah, nan na matsala take. Ba wanda ya san cewa wane ya hini wurin Allah ko na yi wurin Allah, sai an zo can. Ka bari an zo can sai kai alfahari. Ko ba haka ba? To shi da Allah ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya fifita shashan ko sashi ɓangaren darajoji. Duka wannan Allah ya ce liyabluwakum fi ma atakum. Dan Allah ya jarabe ku ne cikin abin da ya baku. Da Allah ya baku ilimi dan ya jarabe ku ne ya za ku yi mu'amala da jahilai. Za ku ta aibanta su, ku ta walakanta su ko kaka. Da Allah ba ku dukiya dan ya jarabe ku ne da ƴan kwadagon ku, ya za ku yi musu. Da Allah ba ku mulki dan ya jarabe ku, ya za ku yi na ƙasa gare ku.
Duk abin da Allah ya baka dai ya jarabe ka ne. In talauci ne ma jarabawa ce, in dukiya ce jarabawa, in mulki ne jarabawa, in rashin mulki ne jarabawa, in ƙarhin jiki ma Allah baka jarabawa, in ma rashin ƙarhi ne jarabawa. Duk abin da dai Allah ya ba ɗan adam, ya ba bayonsa, Allah ya ce domin ya jarabe ku ne cikin abin da ya ba ku. Allah ya ce ku sani inna rabbaka, lalle Ubangijinka, sari'ul iqab, mai gaugawa azaba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta mana ka ji kanmu. Kaga wannan aya ta hada abin nan at-targhib wa tarhib. Ga tsoro ya ce inna rabbaka lasari'ul iqab, mai gaugawa azaba ne, yana saurin kama bawa ya azabta da shi. Kuma sai ce wa innahu lagafurur rahim, kuma mai gafara ne mai jin kai. A gurguje wannan ayoyi kun ga mun karanta su a gurguje saboda an sha karanta su ko da cikin littattafai ne na abin nan na tauhidi da sarwarsu. Abin da makaranta farko tun daga farko wannan sura har ƙarshe na daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda yake na kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Insha Allah gobe sai mu tashi suratul A'raf. Kaki mu yi addu'a kuma kar ku manta gidauniya ta marayu. A zo wani bawan Allah zan zauwa masallacin na wajen tafsiri, ya zo ya kai mana haci da jika 5. Ya ce a sa cikin gidauniya ta marayu, yana a taimaka, a taimaka fi sabilillah. Allah sa mu yi ƙarhin shedan, Allah sa mu yi ƙarhin shedan. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.